الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 1 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 106 a tafsirin wannan sura. Mun za mu kuma tashi akan, ko za mu ci gaba da tafsirin aya ta 164, inna fi khalqis samawati. Gabanin haka, wato gabanin mu fara karatu, akwai dan uwa Malam Ali, ɗaya daga cikin mazowa waɗannan majalisai namu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wa rasuwa a yau. Ya taho zai je masallacin Juma'a, mota ta kaɗe shi, Allah ya masa rasuwa. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, ya yalwata masa shi, ya ni'imta masa shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa aljanna ce makomarsa. Ya fito zai tafi masallacin Juma'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashe shi a bisa wannan aiki na da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane rai za a tashe shi akan abin da yake yi. Saboda akan abin da mutum ya mutu akan sa za a tashe shi. Kan hanyarsa ta zuwa masallacin Juma'a Allah ya masa cikawa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya alkinta bayansa. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, Wa ikhtilafil layli wan nahari, da sassabawar dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da jirgin ruwa wanda yake gudu a cikin teku ɗauke da abin da zai amfani mutane, wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah ya saukar minas sama'i min ma'in, na ruwa daga sama ko daga girgije, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa da shi bayan mutuwarta, wa batha fiha min kulli dabbatin, sannan ya yada kowace irin dabba a cikinta, wa tasrifin riyahi, da jujjuyawar iska, was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard, da girgije wanda yake abin horewa tsakanin sama da ƙasa, la ayatin liqaumin ya'qilun, lalle a cikin waɗannan akwai ayoyi ga mutanen da suke masu hankali, suna hankalta. Wannan aya, kamar yadda muka fara tafsirin ta, tana kunshe da dalilai waɗanda suke tabbatar da wato kaɗaitakar Ubangiji Subhanahu wata'ala wajen bauta masa, kasancewar shine ya halitta kuma babu wani abin da wanda ya yi tarayya da shi cikin wannan halitta, to babu shakka shi ya cancanta a bauta masa ba tare da an yi tarayya da shi a cikin wannan bauta ba. Mun tsaya akan faɗar Allah Subhanahu wata'ala wa tasrifin riyahi, da jujjuyawar iska. Wannan ita ma ɗaya ce daga cikin ayoyin Ubangiji Subhanahu wata'ala waɗanda kowannan kaɗai mutum ya tsaya ya yi tunani a kai zai gane cewa Allah Subhanahu wata'ala ya sifanta da kamalar ƙudura, kuma ya sifanta da kamalar hikima, kuma ya sifanta da kamalar rahma. Don haka shi ya fi cancanta a bauta masa. Allah Subhanahu wata'ala yana aiko iska kuma yana jujjuya iskan nan yadda ya ga dama, kuma yadda zai amfani ɗan adam. Zai aiko ta wani lokaci da ƙarfi, wani lokaci kuma ta kaɗa ba da ƙarfi ba, wani lokaci ta fito daga kudu zuwa yamma, wani lokaci daga yamma zuwa kudu, wani lokaci gabas zuwa, wato daga kudu zuwa arewa, wani lokaci daga arewa zuwa kudu, wani lokaci daga gabas zuwa yamma, wani lokaci daga yamma zuwa gabas. Haka Ubangiji yake jujjuya iskar, ba tana tsaye ne a wato ba tana fitowa ne daga kusurwa guda ɗaya ba ko daga jiha guda ɗaya, tana fitowa daga nan, tana fitowa daga can. To a cikin jujjuyawar iska da za ta fito da wato daga gurare daban-daban, ta fito daga nan ko daga can, akwai ayoyi a ciki na Ubangiji Subhanahu wata'ala waɗanda suke nuna kamalar Ubangiji cikin ƙudurarsa, suke nuna kamalar Ubangiji cikin hikimarsa da kuma rahamarsa. Da a ce iska tsaye take, ko kuma da a ce iska tana kaɗawa ne ta ɓangare guda ɗaya, a ce ta ɓangaren kudu kawai take fitowa tana yin arewa, ko daga arewa ta yi kudu, ba ta jujjuyawa, to da ɗan adam ya cutu, da duka halittu ma sun cutu. Saboda ka jujjuyawa ta fito daga nan ta fito daga can, wannan zai sa wato zai rage mata ƙarfi ta yadda ɗan adam ba zai cutu da wannan ba. Domin inda tana kaɗa ne ta ɓangare guda kawai ba ta sake wani direction, to babu shakka wannan zai iya cutar da ɗan adam. Haka nan ta fito wani lokaci da ƙarfi, wani lokaci ta fito a hankali. Sannan idan ta zo da ƙarfi daga gabas misali, sannan Ubangiji ya kaɗo wata daga yamma, to suka haɗu za su rage ma wannan mai ƙarfin ƙarfi. Yayin da suka haɗu, to ƙarfin da ta so da shi zai ragu. A lokacin sai ta zama ta yi daidai yadda ɗan adam zai iya wato sakewa ya wata ya yi kai kawo a cikinta. Haka nan wani lokaci iska za ta taho, wata ta zo da abin da yake cututtuka ne, ɗauke da cututtuka, wata kuma ta zo ta tafi da waɗannan cututtukan ta kawar da su. Shi ma wannan wata aya ce ta Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wata iskar ta ɗauko da tururin ruwa wanda za ta yi sama da shi ta motsa girgije, wanda girgijen nan shine zai sauko da ruwa kuma ƙasa. Wani lokaci wannan iska ita ce za ta kaɗa girgijen ta baza shi ya je inda Allah Subhanahu wata'ala yake wato yake ya ga dama wannan ruwan ya sauka. Duk wanda yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wata'ala yake yi na jujjuyawar iska. Saboda haka akwai iskar da za ta zo ta amfani ɗan adam, akwai iskar da za ta zo ta cutar da ɗan adam. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa Allahu allazi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban Fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi idha hum yastabshirun. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake aiko da iska ta motsa girgije, fatuthiru sahaban, ta motsa girgije, domin tashin tururi da yake tashi daga tekuna wanda ruwa abin nan ya cika da ruwa, rana ta dake su, tururin wannan iska za ta ɗauki wannan tururin, ita za ta motsa shi har girgije ya haɗu. Shine fatuthiru sahaban hatta idza aqallat sahaban thiqalan, kamar yadda ya zo, wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Haka ita ke ɗauke da wannan girgije mai nauyi wanda yake cike da ruwa. Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da shi inda yake son ya kai shi domin ya zubar da ruwa a nan. Fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha. Ubangiji ya shimfiɗa wannan girgije a cikin sararin samaniya yadda ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan, ya sanya shi yanki yanki. Sannan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ruwa yana fita daga tsakankaninsa. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya samar da wannan ruwan ga waɗanda ya ga dama cikin bayinsa, sai kaga suna farin ciki. To haka akwai iskar da take ɗauke da ruwa, take kuma kada wannan girgijen ya je inda Allah subhanahu wataala ya nufe shi ya zubar da ruwa a gurin. Akwai iskar da take zuwa kuma da Allah subhanahu wataala ya aiko ta don halaka wasu al'ummomi da Ubangiji ya halaka su, kamar mutanen Adawa da Allah subhanahu wataala ya halaka su da iska. Wa fi adin iz arsalna ilaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Allah ce wa fi adin iz arsalna alaihim ar-riha al-aqim. Haka nan akwai aya cikin lamarin Adawa lokacin da muka aika musu da wata bakarariyar iska, bakararar iska wacce ba ta ɗauke da ruwa, babu wani ni'ima a cikinta, azaba ce kawai a ɗauke da ita. Ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim, babu abin da za ta biyo ta kansa sai ta mai da shi kamar diddigaggen kashi, kashin da ya bushe ya rididdige. To Allah subhanahu wataala ya halaka wasu al'ummomi kamar Adawa. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Allah ya halaka su da iska mai tsananin ƙara wacce ke ko mai tsananin take ɗauke da azaba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya aika wa al-ahzab, wato taron dangi da Qurayshawa da sauran Larabawa suka yi domin zuwa su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a Madina. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore su da iska, kamar yadda ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah subhanahu wata'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar Allah da muka yi muku yayin da wata runduna ta zo muku, su ne Qurayshawa da waɗanda suka haɗu suka yi taron dangi suka yi ƙawance domin zuwa su auka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa Madina. Annabi sahabbansa suka haƙa gwalalo, wanda shine ake kira yaƙin gwalalo, Ghazwatul Khandaq ko Ghazwatul Ahzab. To a lokacin Allah subhanahu wataala ya aiko da iska, iska ita ce ta fatattaki wannan rundunar, ta kuma kare sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sharrin waɗannan miyagun kafirai a lokacin. Saboda haka wanda ya dubi irin yadda iska take kaɗawa, lalle zai fahimci cewa akwai babbar wato ƙudura ta Ubangiji a ciki. Yau da za a ce a haɗa duk abin nan na'urorin duniya na hura iska, a ce za su samar da iskar da ɗan adam zai buƙata, ba za su iya ba. Duk na'urorin duniya da za su haɗu a ce a haɗa su samar da iskar da za ta riƙa kaɗawa daga bangon gabas na duniya zuwa bangon yamma, ko daga na arewa zuwa na kudu, ba za su iya samar da wata iska ba, illa iskar da take da za ta kada a daidai inda suke busa wannan abu, amma ba za su samar da iskar da ɗan adam yake buƙata ba. Sai ga ta Ubangiji subhanahu wataala ya samar da ita available, wanda koyaushe kan so shakar iskar nan zaka shake ta, babu wani lokaci da ake kamfata ko a ce ana wahalar iska. Yanzu akwai scarcity na iska, kamar yadda ake wahalar man fetur. A waye gari a ce yau iska ta yi karanci, babu wannan tun kafuwar duniya har zuwa yau. Ba a taɓa samun ranar da a ce yau iskar da ake shaƙa ta yi kaɗan ba. Ubangiji ya samar da wannan.
Sannan kakkaɗa wata daga nan zuwa can, daga can zuwa nan, kaga yadda za ta tafo daga kudu da ƙarfi ta yi yamma, ta yi arewa da ƙarfi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai kaga ta juya kuma daga arewa ta yi kudu da ƙarfi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kafin ƙifta da bismillah sai ga ta juya. Wa yake mata wannan? Allah ne, babu wanda yake wannan. Ka duba jirgin sama da duk nauyinsa da nauyin injinsa da nauyin kayayyakin da ke ɗauke da su da nauyin mutanen da suke ciki, amma iskar nan ke ɗaga shi, iska ke ɗaga shi ya shiga sararin samaniya ya ta tafiya. Yau inda babu iskar da za ta ɗaga shi, ba inda jirgin zai je. Saboda haka wannan tashin jirgi da yake da sauka duk wannan jujjuyawar iskar ne, tasrifin riyah ɗin ne. Inda a ce Allah subhanahu wataala ya riƙe iskar sa, babu abin da za a yi jirgi ya tashi, babu abin da zai tashe shi. Saboda haka wannan kadai ya isa aya. Allah ce was-sahabil musakhkhari baina as-sama'i wal ard, da girgije wanda aka hore shi tsakanin sama da ƙasa. To baina as-sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa, wanda ba liƙe yake da samaniya ba, ba kuma haɗe yake da ƙasa ba. Wannan yana nuna cikar ƙudurar Ubangiji, shi ba yana nuna haka rahamarsa, yana nuna hikimarsa. Akwai ƙudura cikakkiya ta Ubangiji, domin wannan girgije ba wanda yake iya haɗa shi sai Allah subhanahu wata'ala. Babu abin da ɗan adam zai iya mallaka na shi ya haɗa girgije da kansa, wanda har zai wadatar da gonaki, ya wadatar da tsirrai, ya wadatar da itatuwa. Babu wanda zai iya yin wannan. Hatta irin abin da ake cewa ana samar da girgije wanda za a na'urori, za a yi amfani da na'urori wajen dumama sararin samaniya, abin da zai bayar litar ruwan da zai bayar ɗan kaɗan ne, duk kuma da wahalar da za a sha kafin a kai ga wannan. Saboda haka har zuwa yanzu babu wani na'ura da aka yi wacce za ta iya samarwa da al'umma girgijen da zai shayar da su ya ita. Amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya tayar da iska, nan da nan sai kaga girgije ya haɗu. Girgijen nan in ya haɗu, babu mai iya kuma tarwatsa shi. Ba wanda zai a ce ga girgije ya haɗu kuma yana da ikon da zai tarwatsa wannan girgije ya baje shi, babu. Wanda ya haɗa shi shike da ikon baje shi, sannan shi ke gudanar da shi inda yake so. Idan girgijen nan ya yi gabas, ba mai dawo da shi yamma. Idan ya yi yamma, ba mai dawo da shi gabas. In Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya yi shi, ka gan shi wani kan wani, wani lokaci ka gan shi baƙiƙirin kamar duwatsu, wani lokaci ka gan shi shafar-shafar haka ba nauyi. Haka Ubangiji ya ga dama ya sa shi mai tafiya ne, wani dama kuma ya tsayar da shi guri guda. Duk wa yake yin wannan? Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan yana nuna maka cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda yake nuna maka wato cikar hikimarsa. Akwai hikima a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya girgijen ya zama ba a ƙasa yake tafiya ba, a sama yake, baina sama'i wal ard, a saman mu yake. Wannan shi zai ba da damar ya saukar da ruwa hatta akan duwar watsu da guraren da suke da tudu. Da a ce a ƙasa yake, kaga wannan hakan ba za ta samu ba, amma sai ya zan a sama yake. Haka gonakin da suke kan tudu da waɗanda suke cikin kwari duk za su samu wannan ruwa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya yana fitar da ruwan nan kamar yadda shawa take fitar da ruwa, watso shi yake haka, ba fitowa yake yana kwarara ba. Da a ce kwarara yake, to sai halaka ɗan adam, zai halaka ɗan adam, zai rusa gidaddaji, zai yi kuma ramuka a ƙasa. To amma sai ya zamana zuba yake sha haka. Wannan duk yana nuna hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala wajen gudanar da shi wannan girgije. Sannan kuma abin da suke nuna wato cikar rahamar Ubangiji, kasancewar wannan girgijen da zarar ya zubar da ruwa kuma sai ga ƙasa ta fitar da tsirrai, ɗan adam ya samu abin da zai ci. To kaga wannan ita ma rahamar Ubangiji ce subhanahu wata'ala da take ciki. Ubangiji ya sa shi bainas sama'i wal ard. Anan bainiya kaga wato wannan bainiya kaga tana nuna dan an ce abu baina kaza, tsakanin kaza da kaza, baya nuna cewa suna gogayya da juna. Albainiya la taqtadi almulasaqa ko almumassa.
Ba ta nuna cewa abin nan yana wato suna goguwa da juna, kamar yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna quluba bani adam baina usbu'ain min asabi'ir rahman. Zukatan 'yan adam suna tsakankanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah. To kaga akwai waɗanda suke amfani da hankali wajen rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce in haka ne kenan yatsun Allah suna cikin zukatanmu, suna cikin kirazanmu, tunda an ce baina usbu'aini kenan Ubangiji ya shigar da yatsunsa cikin kirajenmu. Ta'ala Allahu amma yaqulun. Bainiya la taqtadi al-mumasa'a. Yanzu nan aga Allah cewa bai as-sahab al-musakhkhari baina as-sama'i wal ard, wanda yana nuna girgije ya haɗu da ƙasa ko ya haɗu da samaniya, baya nuna haka. Saboda haka dan ka ce abu tsakanin baina da baina ba yana nufin cewa sai an samu ɗamfaruwa da juna ba sannan bainiya za ta abin nan. Kamar ka ce Badar, garin Badar yana abin nan, yana tsakanin Makka da Madina. A tsakanin Badar da Madina akwai tazara, a tsakanin Makka da Badar akwai tazara. So bainiya ba ta nufin mulasaka ko kuma mumassa. Allah ce la ayatin, akwai ayoyi, wato lalle akwai ayoyi. Wannan lamun ta taukidi ce, lalle a cikin waɗannan abubuwa da aka ambata akwai ayoyi, wato akwai alamomi, akwai hujjoji da dalilai waɗanda suke nuna Allah subhanahu wata'ala yana da cikar ilimi da ƙudura da iko, kuma shine wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Allah ce liqaumin ya'qiluna, ga mutanen da suke hankalta, waɗanda suke da hankula. Hankali a nan ana nufin hankalin da zai yi jagoranci zuwa ga shari'a. Abin nan aqlur rushdi ake nufi, hankali da zai yi, akwai abin nan aqlul idrak, akwai hankalin da zai sa ka fahimci abu, akwai kuma hankalin da zai maka jagora zuwa ga shari'a. Hankalin da zai sa ka fahimci abu, in an maka magana ka fahimci me ake gaya maka, in ka nufi guri ka san ina ka nufa, wannan duk mutane suna da shi. Hatta kafiran suna da wannan hankali, za ka same su masu zaka'i ne, to amma ba su da hankali da zai shiryar da su zuwa ga fahimtar gaskiya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake kore musu hankali. In aka kore hankali ba ana nufin hankali na idraki ba, na fahimtar abubuwa da suke gaban mutum, a'a, ana nuna muku kore hankali wanda zai jagoranci zuwa ga gane shiriya. Don haka su ne Allah subhanahu wataala ya ce mutanen da suke da hankali, ma'ana suna da hankali wanda zai musu jagoranci zuwa ga gane gaskiya. To duk waɗanda suke da wannan su ne suke riskar ayoyin Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan halittu da ya yi. Wannan aya tana nuna mana cewa sama da ƙasa duk Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, duk suna cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Ba wasu halittu ba ne waɗanda daman can akwai su wanda ba su da farko, kamar yadda falasifa suke faɗa. Falasifa suna cewa al-aflak abin nan a kadima, waɗannan halittu manya-manya da muke gani sama da abin da ta ƙunsa na rana da wata da taurari, cewa waɗannan daman can akwai su. To wannan aya tana nuna ba gaskiya ba ne wannan aƙidar, tunda Allah subhanahu wataala ce inna fi khalqis samawati, kaga ashe sammai da ƙasa da babu su, daga baya Allah subhanahu wataala ya halicce su. Bayan halicci sammai da ƙasa sai kuma Allah subhanahu wataala ya halicci sauran halittu daga ciki har da ɗan adam domin ya saukar da shi ƙasa ya rayu a ciki. Shi yasa waɗanda suke da aƙida irin ta falasifa, waɗanda suke cewa al-aflak, waɗannan manya-manyan halittu da muke gani abin nan ba halittar su aka yi ba, sukan yi inkarin inshiqaqul qamar. Allah subhanahu wataala ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, wata ya tsage. Su kuma a gurin su waɗannan al-aflak da muke gani wato suna nan tun fil azal, ba daga baya suka samu ba, don haka ba sa canzawa. To tunda ba sa canzawa, ya za a ce wata ya tsage? To sai su yi tawilin ayar, wato musulmin falasifa kenan waɗanda suke da aƙida irin ta falasifan farko masu cewa al-aflaku qadima. To Allah ya ce wan shaqqal qamar, wata ya tsage. Ya tabbata a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah lokacin da Qurayshawa suka nemi sai ya nuna musu wannan ayar. Annabi ya roki Allah, Allah ya nuna musu wata ya tsage. To sai suka ce ba su yadda cewa wata zai tsage ba. Don haka suka ce wan shaqqal qamar a nan ba tsagewar ake nufi ba, ana nufin hasken musulunci ne zai bayyana.
Saboda haka hasken musulunci ya faso, shine abin da ake nufi da wanshaqqal qamar. To kaga wannan tawilin ayan ne da canza kalmomi daga mahallinsu. Don haka mu mun yi imani cewa waɗannan duka halittu ne na Ubangiji, kuma yana jujjuya su yadda ya ga dama. Kuma wannan ayat tana nuna mana cewa yana da kyau mutum ya riƙa ta'ammuli, yana tuntuntuni cikin halittun Ubangiji subhanahu wata'ala, manya-manyan halittu da suke kewaye da shi, domin wannan zai ƙara masa imani, zai ƙara masa halarto da girman Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa, zai ƙara masa san Allah a zuciyarsa. Kuma waɗannan halittu da Ubangiji ya yi dukansu cike suke da abin da yake nuna ayoyin da suke nuna kamalar ƙudurar Ubangiji da kamalar hikimarsa da kuma kamalar rahamarsa. Kowace halitta Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta ne, ya aje ta inda za ta zama amfani ga ɗan adam. Kuma har ila yau faɗar Allah subhanahu wata'ala cewa la'ayatin liqaumin ya'qilun yana nuna cewa mutane ba su taru suka zama ɗaya ba dangane da halittar sammai da ƙasa. Akwai waɗanda suna kallon waɗannan halittu suna tintintini game da su, suna ga ayoyin Ubangiji da yake cikinsu. Saboda haka suna ƙara imani da yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala shine Ubangiji mahaliccinsu, kuma shine ke da iko a kansu, kuma shi kaɗai ya cancanta su bautawa. Don haka suna ƙara kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala da bautarsu. Akwai kuma waɗanda suna kallon waɗannan halittu amma ba sa fahimtar komai daga ciki, ba sa ƙara musu imani. Don haka kallon da suke yi wa sammai da ƙasa ba shi da bambanci da kallon da dabbobi suke wa sammai da ƙasa, don ba sa fahimtar komai daga ciki. Shi yasa Allah ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Su tamkar dabbobi suke, bal sun mafi dabbobi bacewa. Domin dabba ita can daman Allah bai mata guzurin wannan hankalin da shi aka yi masa guzurinsa ba. To amma ya kasance gashi da hankalin amma bai amfana da wannan hankali ba. Saboda haka cikin mutane akwai wanda suke karanta waɗannan, suke kallon waɗannan halittu na Ubangiji, suna ƙara sanin girman Ubangiji, suna jin tsoronsa. Akwai kuma waɗanda kallonsu suke amma ba sa ƙara fahimtar komai daga ciki. Za ka samu akwai waɗanda suna ma karanta wasu abubuwa, suna ƙara ganin abubuwan da suke cikin halittar samai da ƙasa na ban mamaki, amma wannan bai ƙara sa sun yi imani da Allah ba, sai kafirce masa. To kaga wannan ba sa cikin mutane masu hankali da Allah subhanahu wata'ala yake cewa akwai ayoyi cikin waɗannan al'amura, cikin waɗannan halittu, amma babu mai ganewa sai masu hankali. Su ba su cikin masu hankali. Sannan Allah ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم، من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, waɗanda suke riƙe kishiyoyi ba Allah ba, yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son su kamar san Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani sun fi tsananin san Allah. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, da waɗanda suka yi zalunci za su gani lokacin da za su ga azaba, annal quwwata lillahi jami'a, cewa lalle ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, wa anna Allah shadidul azab, kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin wahadaniyarsa cewa shi kaɗai ne, kuma ya ambaci dalilai na halittar da ya yi ta sama da ƙasa da abin da suka ƙunsa, waɗanda suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, wanda za su gadarwa da mutum ilimi na yaƙini na sakankancewa da samuwar Allah da cancantar bautarsa shi kaɗai.
To sai yake cewa, sai yake nuna mana cewa bayan duk wannan bayanin da duk samuwar waɗannan dalilai waɗanda dukkan wani mai hankali in yayi la'akari da su zai gane cancantar abauta Allah shi kaɗai, ka a haɗa shi da wani. To duk da irin wannan, akwai cikin mutane waɗanda suka mayar da wasu halittu abin bauta ba Allah ba, suka daidaita su da Ubangiji subhanahu wata'ala wajen bauta da wajen soyayya da wajen girmamawa da da'a. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai mai riƙe wasu kishiyoyi ba Allah ba. Min a nan littab'id, wato a nuna ba duka mutane suka zama haka ba, akwai masu hankali waɗanda suka yi la'akari da waɗancan hujjoji da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa gare su, da suke nuna kamalar ƙudurarsa, suke nuna cancantar a bauta masa, suka zama masu bautar Allah shi kaɗai ba tare da suna haɗa shi da wasu ba. To amma akwai kuma wasu daban waɗanda su sun riƙi ababen halitta suna bautar su ba Allah ba. Man yattakhidhu min dunillahi andad, andad jam'u nid, annid shine an-nadhir ko al-musawi, wanda yake kini ko kishiya, wanda za a daidaita shi da Allah subhanahu wata'ala. Kafirai da Allah subhanahu wata'ala yake ya fara magana da su, sune kafiran Laraba da waɗannan ayoyi, suna daidaita Allah ne, suna daidaita ababen bautarsu da Allah ba wajen halitta ba. Sun yarda cewa ba su suka yi halitta sama da ƙasa ba, ba su suka halicce su ba, amma suna daidaita su wajen soyayya, soyayya irin ta ibada. Suna bauta musu kamar yadda ake bautar Allah. Wannan ita ce wato shine wajhin niddiyar. Ba su ɗauke su cewa daidai suke da Allah, yadda Allah ya halitta su ma haka suka yi ba, ba su ɗauka wannan ba. Abinda suka ɗauka, suna ga dai yadda za a bauta wa Allah shi kaɗai, to su ma waɗannan za a iya haɗawa da su a bauta wa Allah, a bauta musu. Allah ce yuhibbunahum ka hubbillah. Wannan shine niddiyar, shine wajhun niddiya din, inda suka daidaita su da Allah din. Yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, kamar san Allah, wajen kaifiyar da yadda ake son Allah da nau'in yadda ake son Allah, wato mahabba ta ibada. Wato sun daidaita san su da san Allah wajen kaifiya, kamar yadda ake son Allah haka suka so su, ko ma fiye da yadda wato suke son Allah. Har za ka ga ɗaya daga cikinsu yana girmama abin da yake bautawa, yana kishin abin da yake bautawa, yana ganin girmansa, yana jin tsoronsa. Zai iya rantsuwa da Allah alhalin ya san ƙarya yake yi, amma idan aka ce ya rantse da abin da yake bautawa ko yake girmamawa ba Allah ba, ya san ƙarya yake, ba zai rantse ba. Amma zai iya rantsewa da Allah, ya san ƙarya yake. To kaga a nan ya ma fifita shi wannan abu da yake bautawa sama da Allah. Allah ce ka hubbillah, kamar san Allah. Malamai suna da tafsiri biyu da suka yi ba wannan gaba, kamar san Allah. Wasu suka ce ala zahiriha, ka hubbillah, wato mudafun ce ila maf'uliha, ai ka hubbihim Allah, kamar yadda suke san Allah. Yuhibbunahum, suna san su, ka hubbihim Allah, kamar yadda suke san Allah. Saboda haka waɗannan da Allah yake magana a kansu suna son ababen bautarsu, sannan suna son Allah. Sun daidaita san abubuwan da suke bautawa da yadda Allah subhanahu wata'ala, sun daidaita wannan. Saboda haka sun sanya su sun zama sharikai da Allah subhanahu wata'ala fil mahabba, wajen soyayya. Amma waɗanda suke muminai, san da suke wa Allah ya fi haka, ya fi na waɗanda yadda waɗannan suke son Allah. Wannan shine fassara na farko, wato waɗannan mutane suna son Allah, amma sun daidaita san wani abin da ba Allah ba daidai da san Allah. Wasu malamai suka ce, wasu matar tafsiri suka ce ka hubbillah, wato ka hubbil mu'minina lillah, suna son su kamar yadda mu'minai suke son Allah, wato suna son abubuwan da suke bautawa kamar yadda mu'minai suke son Allah. To wannan tafsirin ko da lafazin ayar zai ɗauke shi, amma siyakin ayar ba zai karɓi wannan tafsirin na biyu ba. Saboda in kai tafsirin ta cewa suna son Allah kamar yadda muminai suke son Allah, to.
To abinda Allah zai faɗa a gaba zai warware wannan. Wallazina amanu, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani sun fi son Allah. To kaga ya za a ce suna son abubuwan bautarsu kamar yadda mu'minai suke son Allah? Kaga an daidaita san da suke yi wa abubuwan bautarsu daidai da san mu'minai da suke wa Allah, bayan kuma Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Saboda haka wannan tafsirin na biyu ba shine yafi inganci ba, tafsirin farko shine ingantacce, cewa suna son Allah sannan kuma suna son waɗannan ababen bauta. Don haka sun daidaita san da suke yi wa Allah da san da suke yi wa ababen bautarsu. Abin da ake cewa soyayya, mutum ya ji yana son ambatan wani saboda amfanin da yake da shi a gurinsa, ko saboda wato kyakkyawar sum'a da yake da ita, yana da wasu halaye da ya shahara da su, ana ambatansu, ana yabansu, ya ji yana son su, ko da bai taɓa ganin wannan ba, bai taɓa ganin mutumin ba, bai taɓa ga abin da yake so ba, kamar yadda muminai suke son Allah duk da cewa ba su taɓa ganin shi da ido ba. Muna son Allah duk da ba mu taɓa ganin shi da ido ba, saboda mun san abubuwan, muna ganin abubuwan da yake mana na amfani, muna ganin athar na rahamarsa tattare da mu, saboda haka muke son shi. Ga falalarsa, ga ni'imarsa, duk ta kewaye mu ta ko'ina. Wannan yasa muke son shi, muke bauta masa. Muna son Annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda abin da Allah subhanahu wataala ya bayar na wahayi ya iso ta hannunsa zuwa gare mu, ya zo mana da shiriya, ya zo mana da sanin Allah subhanahu wataala, don haka muke son shi. Muna son bayan Allah na ƙwarai, muna son sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk da ba mu gansu ba, ba mu yi zamani da su ba, saboda me? Saboda irin labarurruka da muka samu ingantattu waɗanda suke nuna kyawawan halayensu da kyawawan ɗabi'unsu, da yadda suka yi wa musulunci hidima, da yadda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta sa muke son su. Saboda haka ka ji kana ambatan mutum, kana halarto shi a zuciya saboda wani amfani da ya yi maka, ko saboda wasu ɗabi'u da wasu halaye da ya shahara da su, labarinsa ya zo gare ka, ko da ko baka taɓa ganinsa ba. Wannan ita ce ake cewa muhabba. Don haka sau tari kakan so abin da baka taɓa ganin shi ba. To haka nan ita ma ƙiyayya, ƙiyayya saboda wani abin da yake yi maka na cutarwa, ko kuma saboda wasu sifofi da ya sifanta da su waɗanda suke marasa kyau, labarin ya zo gare ka, to wannan shi ma za ka ƙi shi ko da ko baka taɓa ganin shi ba. To almahabba ita ce aslu kulli harakatul ins. Duk wani motsi da ɗan adam yake yi, soyayya ce ke sa shi. Duk wani abu da zaka motsa ka yi saboda so ne. Ita ce aslu haraka tare da ɗan adam. Idan ya zama yana son wani abu, idan kana son ka samu kuɗi, to sai ka tashi kana kazar kazar, ka shiga nan ka fita nan. Me ya motsa ka san wannan kuɗin? In kana son auren wata, sai ka fara shiga da fici. Ya za ka samu? Ba za ka kwanta ba gida kawai ka ce rabanka ce kawai ka ji ana guda an kawo ita. Dole ka motsa. In kana neman ilimi, dole ka, kana son ka yi ilimi, dole ka motsa. Saboda haka mahabba din da ita ke motsa kowa. Inda babu wannan mahabba din, to babu abin da duk abin da baka son shi ma ba za ka yi wani motsi a kansa ba. Amma in kana ta motsawa, to soyayyar da ita ke motsa ka. To shi yasa soyayyar Ubangiji subhanahu wataala ita ke motsa mu, mu ji muna kusanta shi, muna neman kusanci da shi ta hanyar bauta masa. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ke motsa mu, mu ji cewa muna son mu karanta sunnarsa, muna so mu ɗabbaka sunnarsa, muna so mu yaɗa sunnarsa. Saboda haka wannan in kaga ana ta mutum yana ta shirmansa kuma yana cewa yana soyayya, sannan baka ga alamun abin a tare da shi, to ba gaskiya yake faɗa ba. Soyayyar ta ƙarya ce. Duk soyayya za ta motsa mai ita. Duk soyayya za ta motsa mai ita. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Saboda haka sai an samu wannan soyayya, sai an samu wannan motsin da kazar-kazar yake nuna cewa akwai soyayyar. Saboda haka a ganka kana kazar-kazar wajen karantar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin yaɗa ta da ƙoƙarin bata kariya da ƙoƙarin kwatanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi da ƙoƙarin kaucewa abin da ya hana, wannan shi yake nuna kana son shi. Amma in kawai ka ce kana son shi, kuma kullum aka ce maka ga wani abin da yake so, ka sa kafa ka shure, ka yaƙi abin, ka ƙi abin, ka saba abin, ka yi izgili da abin, wannan ya nuna baka so. Faɗa ce kawai kake da baki, da'awa ce ta baki, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, irin wannan ta Yahudawa ba za ta yi amfani ba. Saboda haka bautar Allah subhanahu wataala an gina ta ne alal mahabba, akan soyayya, don ita ce haƙiƙanin ibadar ma, ita wannan soyayya. Domin idan ya zamana ana bauta babu soyayya, to ta zama kamar tilas kenan. Mutum yana bauta Allah amma yana bauta abin da baya so, to ta zama tilas kenan, ba bauta bace, bauta ce wacce ba ta da ruhi. Saboda haka wannan soyayya da Ubangiji ga Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai sa mana shauƙin bauta masa. Muka bauta masa shi, wannan bautar kuma ita za ta kai mu ga samun rahama ta Ubangiji. Shi yasa mushrikai, saboda yadda suka so allolinsu da suke bautawa, sai suka riƙa bauta musu. Soyayyar da suke musu ita ce ta ja su har suka riƙa bauta musu. Abin da yasa kuma har suka riƙa bauta musu, har suka so su, tsammanin su cewa za su amfana da su, su cutar da su. Suna tsammanin cewa akwai wani amfani da za su samu a wajensu, in kuma ba su bauta musu ba za su iya cutar da su. Wannan tasa suka bauta musu. To shi yasa musulunci, Alkur'ani da ya zo yake gaya musu cewa waɗannan abubuwan da kuke bautawa ba za su amfane ku ba, za su cuce ku komai ba. To in kuka yadda ba za su amfanar da ku ba, za su cutar da ku ba, dan menene za ku bauta musu? Ba dalilin bautar su kenan. Shi yasa malamai suka kasa soyayya gida-gida. Soyayya ba iri ɗaya ba ce. Akwai soyayyar da take mahabbatu ibada, soyayya ce ta ibada. Ita ce soyayya da take sa bawa ya ƙasƙantar da kai tare da girmamawa, wadda in ta tsaya ta kafu a zuciyar mai so masoyi, to za ta sa shi ya riƙa ƙasƙantar da kai da girman da ganin girman wanda yake yi ma wannan soyayya. Saboda haka zai aikata umarninsa, zai guje wa haninsa ba tare da ya tambaya saboda me ba. Ya ce yi kaza kawai ya yi, ya bar kaza ya bari. To wannan soyayya ce ta ibada. Allah subhanahu wata'ala kaɗai ake ma wannan soyayya ce. Wasu malamai suna kira al-mahabbatul khassa, soyayya ta musamman. Wanda zai yi ma wani irin wannan soyayyar, to yana bauta masa ne kamar yadda yake bauta wa Allah. Saboda haka yayi shirka, shirka babba, ita ke shirkul mahabba. Saboda soyayyarsa zai iya yin saɓan Allah, zai iya barin umarnin Allah ya bi nashi, zai iya aikata abin da Allah ya hana dan shi ya umarce shi yayi. To wannan soyayyar ta zama ta ibada. Don haka wanda yake yi ma wani irin wannan, to yana bautar wani Allah ne. Akwai soyayya wacce ita a karan kanta ba ibada bace, a zatinta a karan kanta ba ibada bace. Wato kamar soyayyar da za ka yi wa annabawa ko salihan bayi ko siddiƙai da shuhada da salihina da Allah ya ambata, ko mutum ya so wasu ayyuka na ƙwarai kamar sallah, azumi, zakka da gaskiya da aikin alkhairi. Wannan soyayyar ita a karan kanta ba za ta zama ibada ba sai idan ya kasance ka yi ta ne saboda soyayyar Allah. Idan ka so wani dan Allah, to wannan soyayya taka ta zama bauta ga Allah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake ambatar abin da bawa, abin da sifofin da bawa in ya sifanta da su to ya zama mumini, ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zama da mutum ya so Allah da manzansa sama da komai. San Allah shine al'asr. San manzo sallallahu alaihi wa sallama yana faruwa ne saboda daga san Allah.
Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓi manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya fifita shi a cikin halittunsa, ya ba shi manzanci, ya ba shi annabci, ya wajabta maka ka yi masa da'a, ka so shi. Don haka sai ka so shi, ka girmama shi, saboda Allah ne ya so shi, ya girmama shi, ya ce ka girmama shi. Kaga san nan da kake ya koma zuwa ga san Allah subhanahu wata'ala. Haka nan annabawa duka kana son su, kana ƙaunar su, saboda me? Saboda Allah ya ce ka so su, ka ƙaunace su. Duk abin da Allah ya so ka so shi saboda Allah ya so shi, to san naka ya koma zuwa ga san Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka san Annabi sallallahu alaihi wasallam da san annabawa da san salihai da waliyan Allah na ƙwarai, duk wannan soyayyar tana ginuwa ne akan san Allah subhanahu wata'ala. San Allah shine al'asl. Shi yasa in dutse ya nuna maka ya ce ka so shi, to za ka so dutsen. Me yasa muke son Ka'aba? Saboda Allah ya nuna mana mu so ta. Me yasa muke son Hajarul Aswad har ake turmutsitsi wajen a shafe shi, a tsotse shi, a yi waye? Me dalili? Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ne ya umarce mu yi wannan. Saboda haka wannan abun muna yin shi ne saboda Allah ya umarce mu. Alhajarul abin ar-rukunul yamani da ba a ce shi ai masa haka ba, kaga ana yi in ba jahilai ba. Ai masu ilimi ba sa sun zo kawai za su shafa su wuce, amma ba za a riƙa turere ne a ce sai an tsotsa ba, dan ba a ce ka tsotse shi ba. Da an ce ka tsotse shi, shi ma sai ka tsotse shi. Saboda haka duk abin da Allah zai ce ka yi, to in ka yi ka bauta masa. Duk abin da yau da Allah cewa ku je ku tsotsi gauran dutse, to duk za mu je mu tsotsa. Shi ma ya zama wani abu, shi ma ya zama wani abu. To tunda bai ce ba, shikenan yana nan a goron dutsensa. To shi yasa cewa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum, kada ya so shi dan wani sai dan Allah. Kada ya so shi saboda, wato ya so shi ba dan komai ba sai dan Allah. To kaga wannan ita ma ta koma mahabba ce wacce ke ibada ga Allah subhanahu wataala. Idan ka yi ta, Allah zai baka lada. Akwai mahabbatu unsin wa ulfa. Ka so mutum saboda kun saba, kuna zaune tare, kamar waɗanda suke zaune suna sana'a iri ɗaya a kasuwa, kuka shaƙu, ka so shi. Wannan mahabba ta uns ce da ulfa, sabo ne yasa soyayya ta shiga. Kamar waɗanda za a haɗu saboda neman ilimi ya haɗa, ko saboda fita kasuwanci ya haɗa, ko saboda wani dalili ya haɗa. To wannan mahabbatu unsin ce da muke yi wa juna soyayya a irinta. Soyayya ce ta ɗabi'a da Allah yake halittar mutane da ita, ba ma mutane ba, hatta dabbobi a cikinsu, abin nan Allah yana sa wurin wannan soyayya a cikinsu. Dabba za ka tana son ‘'ya'yanta ƙanana, tana kula da su. Wanda ita ce mahabbatu shafaqatin wa rahma, yadda uba za ga yana son ɗansa, yaransa, yana tausaya masa, yana jin tausayinsa. Ko ka ji kana tausayawa wani mai rauni ko wani mara lafiya, wannan duk ba mahabba ce ta ta'zim ba, ba ta girmamawa ba ce, ta tausayi ce. Akwai mahabba ta ijlal da ta'zim, amma ba na ibada ba, na ɗabi'a, kamar ɗa ya girmama ubansa, almajiri ya girmama malaminsa. Mahabba ce ta girmamawa, amma ba girmamawa na ibada ba, saboda ba za ta wuce iyakokin da Allah subhanahu wataala ya shata mata ba, ba za ta kai ga saɓawa umarnin Allah saboda ita ba. In ta kai ga saɓawa umarnin Allah saboda wannan, to ta koma mahabba ta ibada. Akwai mahabba ta wani abu da Allah subhanahu wataala ya halicci jikinka da shi, kamar san abinci. Kana son abinci, kana son abin sha, kana son ka sa tufafi masu kyau, kana son ka hau abin hawa mai kyau, ka samu gida mai kyau. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, jibiliya ce. To irin waɗannan nau'uka na soyayya ana iya wa wani mahaluki ba Allah ba. Samuwarta a cikin ba ta zama shirka, ba ta zama shirka ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son alewa, yana son zuma, yana son matansa, yana son Nana Aisha fiye da kowace cikin matansa.
Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, soyayya ce jibiliya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauraka. Ashrafu hadhihi al-anwa anwa al-mahabba ita ce ta farko, soyayya da bawa zai wa Allah subhanahu wata'ala. Akan wannan soyayyar zai gina dukkan wata soyayya da za ta biyo baya. Don haka zai so mahbubatillah, duk abin da Allah yake so zai so shi, zai guje wa duk abin da Allah baya so, domin ya ci karo da soyayyar Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da zai kore wannan soyayyar to ba zai so shi ba. Shi yasa a cikin wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakraha an yuqdhafa, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakraha an yuqdhafa fil nar. Sannan ya kyamaci ya ki ya koma cikin kafirci kamar yadda ba zai so a jefa shi wuta ba. Saboda me? Saboda kafirci wani abu ne da ya kishiyanci abin da Allah yake so. To kaga duk abin da zai kishiyanci abin da masoyinka yake so, yana daga cikin kamalar soyayyar ka gare shi ka nisance shi. Shi yasa in aka ce ga wani abu manzon Allah ce baya so, to alama da take nuna kamalar soyayyar ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ma ka ki abu. A ce ga wani abu Annabi yana son shi, yana daga cikin kamala ta soyayyar ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka so shi. Shi yasa kaga duk wanda yake ya cika mai son Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, za ga zuciyarsa na ƙuna yayin da zai ji an zagi Sayyidina Abubakar ko an ɓaci Sayyidina Abubakar da Umar ko an taɓa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Saboda me? Saboda Annabi yana son su. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa ka fi so? Yace Aisha. Ce a cikin maza? Yace ba mahaifinta. Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da ya tambaye shi a cikin abin da ya ce sannan wa? Sai ya ce sannan Umar. Kaga wannan yana nuna kenan in har kai masoyinsa ne na hakika, kai masoyin manzo Allah ne da gaske, to ya kamata ka ji ciwo idan ka ji ana bacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji ana bacin Abubakar da Umar da Nana Aisha, saboda manzo Allah yana son su. Ashe kaga mutum ya ce shi ba a taɓa waliyansa ba, don haka shi ba ya da matsala da waɗanda suke zagin sahabbai saboda su ana zaune lafiya da su. Kaji mutumin da yake zagin sahabbai lafiya ake zaune da shi. Ya ce mu ba sa taɓa waliyanmu, ba sa taɓa namu. A gurinsa Abubakar da Umar da sauran sahabbai duk ba waliyan Allah ba ne, nashi shi kaɗai ne waliyi. To kaga mai irin wannan ya buɗi baki ya ce shi masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a yi shiru a ƙyale shi, ƙarya yake yi. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kare martabar sahabban manzon Allah. Saboda me? Saboda wannan shi yake nuna soyayya. Dan soyayya ka so abin da masoyinka yake so, ka guje wa abin da ka ƙi abin da baya so. Wannan ita ce kamalar soyayya. Ita muke wa Allah, ita muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suke muminai ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin san Allah subhanahu wataala sama da yadda waɗancan suke son kishiyoyinsu. Za mu yi bayani insha Allah me yasa Allah ya ce sun fi son Allah fiye da yadda waɗancan suke son gumakansu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع